One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Wata babbar kotu da ke da zama a birnin Kano ta warware dakatarwar da aka yi wa wasu kamfanonin shirya fina-finai na Kannywood guda uku. Kotun ta haramta wa hukumar tace fina-finai ta jihar Kano daga dakatarwar ko kuma yin katsalandan ga ayyukan kamfanonin guda uku, inda aka ɗauki matakan bayan kamfanonin sun kai ƙarar hukumar da shugabanta Abba El Mustapha a gaban kotun, inda kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Suleiman ta amince da hakan a wato ranar Juma'a 12 ga watan Yulin 2024, a cewar rahoton jaridar Tribune. Inda kotun ta ce haramtawar hukumar dakatarwar yin katsalandan da kuma ayyukan kamfanonin guda uku na masana'antar ta Kannywood. Waɗannan kamfanoni da suka hada da wato da suka shigar da ƙarar sun haɗa da kamfanin Kannywood Enterprises Limited, Amart Entertainment da kuma Hajiya Aisha Tijjani, yayin da waɗanda ake ƙarar su ne hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da kuma shugabanta Abba El Mustapha. Bugu da ƙari, kotun ta amince da buƙatar da masu shigar da ƙara suka gabatar ta hannun lauyan su barista AA Rabiu Doka da yin watsi da duk wani hukunci, umarni da kuma waɗanda ake ƙara suka bayar a kansu a ranar 15 ga watan Fabrairun 2024.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.